الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 89 a karatu da muke gabatarwa littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, Allah maɗaukake masa rahma. A yau za mu karanta matsaloli guda biyu, da matsala ta 126 da kuma matsala ta 127 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan muhimmancin sallama. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah maɗaukake masa rahma, malamin ya ce wal amru bil ma'rufi, kuma umarni a aikata abu mai kyau, wan nahyu anil munkari, da kuma hana aikata abu mara kyau, wajibun, wajibi ne akan kowane musulmi. Yin umarni a aikata abu mai kyau da kuma hana aikata abu mara kyau wajibi ne akan kowane musulmi. Illa man khifta saifahu, sai dai wanda kake tsoron takobinsa, au asahu, ko kake tsoron sandarsa. Idan kana tsoron takobin shugaba ko kana tsoron sandarsa, to a nan hukuncin yakan canza. Za mu je matsala ta gaba saboda sharhi game da wannan matsala zai taho idan za mu karanta matsala ta 130. Ya sake maimaita wannan bayani a gaba. Idan mun iso matsala ta 130 za mu yi sharhi a kai, shafi na 336 insha Allah. Sai matsala ta 127, shafi na 231. قال المؤلف رحمه الله, mawallafin littafi Allah Maɗaukaki masa rahama ya ce wa taslimu ala ibadillahi ajma'in, da kuma yin sallama ga bayin Allah baki ɗayansu. Mun riga mun gabatar da bayani mai tsawo akan abin da ya shafi sallama a darasi na 182 karatun Al'adabul Mufrad, haka kuma darasi na 43 a karatun Al-Hujjat fi Bayanin Mahajja. Wato mun gabatar da bayani ta sashin matsayin sallama ta sashin zamantakewa da matsayin sallama ta sashin tauhidi. Wato ita sallama tana da muhimmanci ƙwarai a sunnar Annabi Muhammad. Tana da muhimmanci saboda haka yasa tana shiga aqida, sannan kuma tana shiga mu'amala. Domin haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo bayani akan sallama a littafin Al-Adabul Mufrad. Kuma idan ka dubi littafan tauhidi zaka ga su ma suna kawo bayani akan sallama. Me dalili? Saboda muhimmancin sallama a addinin musulunci. Don haka kaga ya ce wa taslimu ala ibadillahi ajma'in, yin sallama ga bayin Allah, sai ya ce baki ɗayansu. Abubuwa guda shida waɗanda suke nuna muhimmancin sallama Ya kamata mu yi magana a kai kafin mu tsallake ita wannan matsala, domin yakan kawo bayanai ne a dunkule, don haka akwai buƙatar a yi sharhi a kansu. Ya ce a yi sallama ga bayan Allah baki ɗaya. Da farko, dalilin da ke nuna muhimmancin sallama shine kasancewar assalam tana cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kowa ya sani. Idan kana karanta Alkur'ani a suratul Hashiri a ƙarshen sura, aya ta 23, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, sai assalamu. Kaga kenan assalamu yana cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ko aka ce assalamu yana cikin sunayen Allah, kai ka sani duk sa'ilin da musulmi zai sallama yana cewa assalamu alaikum, ashe wannan suna yake kira. To kiran sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shi yasa matsala ta sallama take shiga aqida, tana shiga tauhidi, tana shiga aqida, kuma tana shiga mu'amala. Allah Tabaraka wa ta'ala daga cikin sunayensa waɗanda suka inganta babu shakka, saboda shi da kansa ya ƙirga su a cikin Alkur'ani, ya tabbatar mana huwa salam, Allah shine assalamu. To sannan in ka dawo ta sashin hadisan Annabi Muhammad, akwai na farko hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna salama ismun min asma'illah. Manzon Allah ya ce assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah maɗaukaki. Wa ba'ahu fil ardi, sai Allah ya saukar da wannan sunan a ƙasa. Allah ya saukar da wannan sunan nashi a doron ƙasa. Saboda me? Don mu samu albarkan da ke tare da wannan sunan na Allah, in ji manzon Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce fa afshuhu bainakum, sai ku riƙa yaɗa wannan sunan a tsakaninku, ku riƙa yaɗa wannan sunan a tsakaninku. Kaga wannan umarni ne. Idan aka ce ku yaɗa, yana nuna cewa za ka yi ta yin sallama. To idan ku za ka yi ta yin sallama, kaga za mu dawo ga bayanin al-Imam al-Barbahari, at-taslimu ala ibadillahi ajma'in, a yi sallama ga bayin Allah baki ɗayansu. Saboda me? Saboda umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ma kai sallamar ba a amsa ba, to akwai wasu bayin Allah waɗanda za su amsa maka. In ka dubi littafin al-Imam al-Munawi shine Faidul Qadir a mujallar na 4 shafin 151, ya ce humul mala'ikatul kiram, su ne mala'iku. Domin haka ita wannan suna ta Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya saukar a duniya, assalam, annabi yayi umarni a yada saboda a samu albarkan da ke tare da wannan sunan. Idan musulmi ya ce assalamu alaikum sai aka rasa wanda zai amsa, manzon Allah ya ce mala'iku za su amsa. Wato wannan sunan ba a kiransa ba tare da mala'iku sun karɓe shi ba, saboda albarkan da yake tare da shi. Al-imam Nawawi yana daga cikin malaman da suka tabbatar da ingancin wannan hadisi. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 607, yana sahihul jami'i sagir, hadisi na 3697. Al-imam an-Nawawi da yake magana game da wannan sunan na Allah assalam, ya ce inna salama ismun min asma'illahi ta'ala. In ka dubi wannan sunan na Allah, ai kowace suna daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala tana da ma'anarta. To ka dubi sunan assalam, in ka dubi sunan da kyau, kai ka san sunan babu shakka yana ɗauke da ɗimbin albarka, saboda abin da yake nunawa shine at-taslimu minan naqaisi. Idan aka ce assalamu, Allah wanda ya kuɓuta daga kowace naƙasa, babu naƙasa a tare da Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ko mutum zai yada wannan sunan a duniya, to ana fatan a samu wannan albarka da ke tare da sunan, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafin Bada'i'ul Fawaid a mujallar nabi shafi na 276. Wastihqaqullahi hadha al-ism akmalu min istihqaqi kulli ma yutlaqu alayhi. Duk wani sunan da ka sani ana kiran Allah da shi, inji Ibn al-Qayyim. Duk wani suna da ka sani ake kiran Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, babu shakka idan sunan ya inganta yana daga cikin sunaye da ya dace musulmi ya kira Allah da su, saboda Allah yana da sunaye masu kyau. Amma babu sunan da ya fi cancantar Allah Tabaraka wa ta'ala kamar sunan assalam, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala.
Istihqaqullahi hadha al-ism akmal min istihqaqi kulli ma yutlaqu alayh. Duk wani sunan da zaka kira Allah da shi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce a bayan assalamu ne. Me dalili? Sai ya ce wa hadha huwa haqiqatu tanzihi, saboda kalmar assalamu ita ce haƙiƙanin tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhi nazaha Allah bihi nafsahu wa nazahahu bihi rasuluhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ba a danganta na ƙasa gare shi, ba a jingina na ƙasa gare shi. In ka dubi sunayen Allah gaba ɗaya babu na ƙasa. To babu suna da yake nuna cewar Allah ya kuɓuta daga kowane aibu, daga kowace na ƙasa kamar sunan assalamu. Saboda ka in ka saka assalamu za ka riƙa gani yana ɗauke duk wata kalmar na ƙasa ga Allah. Ya ce assalamu mina sahibati, Allah ya kuɓuta daga mata. Assalamu min alwaladi, Allah ya kuɓuta daga ɗa. Assalamu min alkuf'i, Allah ya kuɓuta daga sa'a ko makamanci. Assalamu min nadiri, Allah ya kuɓuta daga wanda za a iya danganta shi da shi a kamanta shi da shi. Yace duk wata naƙasa in ka ɗauko assalamu kasa sai kaga Allah bai tare da wannan naƙasa ɗin. Saboda haka ya ce idza anta nazarta, inda za ka duba ila afradi sifati kamalihi, ka dubi ɗaiɗaikun siffofin kamala na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce wajatta kulla sifatin salaman mimma yubabu kamalaha, za ka tarar da kowace siffa wato tana zama kishiya ce ga ainihin naƙasa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka assalamu shi ke tabbatar da kamalar Allah. Domin haka idan mutum ya ɗauki assalamu ya dube shi da kyau ta ma'anarsa na larabci, ya auna da sauran sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce zaka gane assalamu shine ma'aunin kamalar Allah daga cikin sunayen Allah gaba ɗayansu. Saboda haka da assalamu ake tabbatar da kamalar Allah. To wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da umarni mu yaɗa sallama saboda albarkan da ke tare da shi. Na biyu akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yahudawa mutane ne masu ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai, ma hasadatkumul yahudu ala shay'in, duk karantar wanda manzon Allah ya zo da shi a duniyan nan, babu wani sashin da ba Yahuda yake hassada ga musulmi akan wannan fa'ida mimma hasadatkum ala salami wa ta'min, fiye da hassada da suke yi akan sallamar da muke yadawa a tsakaninmu ɗin nan, assalamu alaikum. Wannan kalma da muke yada ta a tsakaninmu, Annabi Muhammad ya ce babu abin da ba Yahuda yake hassada da shi kamar shi. Sai na biyu shine amin a lokacin da liman ya karanta Fatiha, saboda addu'a ce Allah ya raba mu da sharri, Allah ya raba mu da hali irin na Yahudawa, sai jama'a su ce amin. To wannan yana tada hankalin ba Yahudi. Abubuwa guda biyu na kuma hadisin shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisin 704, yana Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 5613, da kuma Sahihu Targhib hadisin 515. Akwai riwayar da ta zo tana Al-Musnad, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum la yahsudunana ala shay'in, Yahudawa ba su hasadar mu akan wani abu kama yahsudunana ala aljum'ati, kamar yadda suke mana hasada akan dacewa da ranar Juma'a, saboda rana ce mai albarka, budurwar rana. Babu rana da ta zama jagora daga cikin kwanaki na mako kamar ranar Juma'a, allati hadana Allahu laha wa dallu anha. Yahudawa sun yi ta ƙoƙarin su gane wannan ranar, Allah bai nufe su da sani ba, suka bace, sun ɗauka Asabar ce. Nasara suka yi ta ƙoƙarin su canki wannan rana, ba su gane ba, suka faɗa Lahadi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu ga ranar Juma'a. Kuma in ka duba da kyau zaka gane albarkan da ke tare da Juma'a. Ko da kafiri ne, in Juma'a ta zo sai yayi ado. Ka lura da kyau.
Idan ko kaga kafiri bai yi ado ba a ranar Juma'a, to kazami ne. Amma duk inda aka samu kafiri zai shiga cikin mutane, to wallahi Juma'a sai ya daraja ta. To shine Annabi ya ce suna mana hassada da Juma'a. Kaga an samu abubuwa guda uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na huɗu, wa alal qiblati allati hadana Allahu laha. Alqiblan nan da Allah ya shirye da mu muka haɗu a kanta. Ka lura da kyau, duk inda kawunan musulmai suka rabu a duniya, alƙiblar mu guda ɗaya ce har yanzu. Musulmi yana fuskantar Ka'aba ne yayi sallah. Wa dallu anha, su kuwa sun yi ta ƙoƙarin su gano wannan alƙibla ɗin, ba su gane ba. Manzon Allah ya ce sun ɓace mata. Wa ala qaulina khalfal imami amin. Shine manzon Allah ya ce to kuma amin da muke faɗa idan liman ya karanta Fatiha, wannan yana tada hankalin Yahudu. Ashe sallama babu shakka tana da albarka mai yawa, tana da fa'ida, tana da muhimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga waɗannan abubuwa saboda musulmi ya sani. Idan ka sani, zaka gane muhimmancin abin da ke cikin wannan gaisuwa da muke yi tsakaninmu. Idan baka sani ba, zaka ɗauka sallaman nan kamar gaisuwa ce ta yi kama da kowace gaisuwa, alhali ba haka ba ne. Sallama tana da albarka na musamman. Allah maɗaukake ya samu dace da ita. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, umarnin a yaɗa sallama ya taho daga sahabban manzon Allah, ya taho daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yawa. Mun karanta hadisi, sannan ga hadisin al'agarru Muzainata min ahli suffa, yana daga cikin ahli suffa, sahabban Annabi Muhammad, ana ce masa al'agarru Muzaina. Ya ce kana Rasulullahi amara li bi juz'in min tamrin inda rajulin min al-ansar. Akwai wani lokaci a garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sahabi al'agarru Muzaina yana cikin Ahlus suffa, waɗanda suke kwana a masallaci, matalauta waɗanda ba su da gata, ba su da gidajen da suke zama, a nan masallacin manzon Allah suke kwana. Annabi ya kira shi ya ce ka je wajen wani musulmin Madina ka karɓi dabino. Fama talani bihi, saboda haka da na tafi wajen wannan musulmin sai ya ki bani. Fa kallamtu Rasulallah, sai na yi magana da manzon Allah. Da na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ubdu ma'ahu ya Aba Bakarin fa khudh lahu tamrahu. Ya ce ya kai Sayyidina Abubakar, ku yi sammako idan gari ya waye, ku tafi wajen wannan musulmin Madina ka karɓi wannan dabino ka bashi. To shine yake ba da labari ce fa wa'adani Abubakarin radiyallahu anhu, sayyiduna Abubakar ya min alkawari mu haɗu da safe bayan sallar asuba sai mu tafi. Idan mu haɗu a masallaci idan sallaina subha, idan mun yi sallar asubahi. Fa wajadtuhu haythu wa'adani. Shi al'agarru ya ce gari na wayewa ina tahowa na tarar da sayyidina Abubakar yana jira na a wannan gurin. Ina zuwa na tarar da shi kamar yadda ya min alkawari bai saba ba. Fantalakna, sai muka kama tafiya, muka doshi gidan wannan musulmin Madina wanda zan karɓi dabino a wajensa. To abin da ya bani mamaki, yana ba da labarin sayyidina Abubakar, shi ma fa sahabi ne. Fa kullama ra'a Abubakar rajulun min ba'idin, duk sa'ilin da sayyidina Abubakar ya hangi wani mutum daga nesa, sallama alaihi, sai ya ce masa assalamu alaikum. Sayyidina Abubakar. Faƙala Abubakar, ana tafiya zaka ga wani yana hangen sayyidina Abubakar sai ya kira, sai ya sauri, assalamu alaikum ya Abubakar. Sahabbai kafin sayyidina Abubakar yayi, shine sayyidina Abubakar sai ya ce amma tara ma yusibul qawm alayka min al-fadli, kai baka ganin irin wato rashin sa'an da kai a yau, mutane sun riga ka cimma alkhairi. Sai ce ta yaya? Yace kana gani ka bari suna riga ka sallama. La yasbiquka ila salami ahadun, kar ka yadda wani ya riga ka yi sallama, da ka hange shi kamar sallama, in ji sayyidina Abubakar. Kaga fa za su je ne isar da saƙon manzon Allah.
Amma a hanyar ma Sayyidina Abubakar yana karantar da shi sunnar Manzon Allah. Shine ya ce fa kunna idza tala'a ar-rajulu, saboda haka daga lokacin da mutum ya bullo, ba darnahu bi salami, sai mu ce assalamu alaikum kafin ya riga mu, sai mu riga shi faɗa, qabla an yusallima alaina, kafin ya mana sallama. Wannan hadisi mun karanta shi, yana Sahihu Targhib, hadisi na 2702. Wannan yake nuna maka sahabban Annabi Muhammad sun ɗauki umarnin manzon Allah na cewar a yaɗa sallama a tsakanin musulmai. Sannan na biyu, mun karanta a littafin Al'adabul Mufrad har yanzu labarin At-Tufail bin Ubay bin Ka'ab, wanda ya ba da labari annahu kana ya'ti Abdullah bin Umar fayagdu ma'ahu ila suq. Wannan tabi'i ne, ana kiransa At-Tufail bin Ubay bin Ka'ab. To yakan zo ya samu Abdullah bin Umar, sai su yi sammako su tafi kasuwa. Faƙala ya ce, fa'iza ga dauna ila suƙi, idan mun tafi kasuwan nan, lam yamurra Abdullahi bin Umar ala saqatin. Idan Abdullahi bin Umar ya zo wuce mutane sun kasa kaya, ko da mara kima ne inda a kasuwa ne, wala sahibi bi'a, ko a samu wani yana da rumfarsa ya kasa kaya, wala miskinin, ko an haɗu da wani talaka yana tafiya, wala ahadin, ko ma waye, illa sallama alaihi Abdullahi bin Umar, sai ce assalamu alaikum. Za su tafi kasuwa, idan sun tafi kasuwa duk wanda aka haɗu da shi to za a masallama. A Tufailu ya ce, faji'tu Abdullahi bin Umar yawman, wata rana na sake zuwa na samu Abdullahi bin Umar, fastatba'ani ila suqi, sai ya ce zo mu tafi kasuwa. Sai na ce masa a'a, wa ma nasna'u fi suqi, me za mu yi a kasuwa? Tafiyar kasuwa da muke yi da kai dai ni ban ga abin da kake saya ba, mu tafi yawo. Yana tambayan Abdullahi bin Umar, kuma Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah ne. Wala wa ma tasna'u fi suqi, me za ka yi a kasuwa? Wa anta la taqifu ala al-bai'i, in mun shiga kasuwa har mu dawo ba inda za ka tsaya kana ciniki. Wala tas'alu an sal'i, baka tambayan ma farashin kaya. Wala tasumu biha, baka tayawa. Wala tajlisu fi majlisin suqi, baka zama wani gurin zama. In mun shiga haka za mu yawo mu dawo. To irin wannan yawon ni ban ga dalilinsa ba. Shi ne sai Abdullahi bin Umar ya ce ijlis bina hahuna na tahaddas. Yana ce ma Abdullahi bin Umar, idan kana maganar mu zauna mai hira ne to nan ya isa, ba sai mun shiga kasuwa ba. Sai Abdullahi bin Umar ya ce masa ya aba batuni, ya kai mai tumbi, saurare ni. Saboda yana da tumbi, ya ce masa ya kai mai tumbi, baka san me yasa ba, baka san me ya faru ba. Inna ma nagdu, ai abin da yasa muke sammako mu je kasuwa, min ajli salami, don mu yi ta sallama ne. Nusallimu ala mallakina, duk wanda muka haɗu da shi mu yi mai sallama, ita ce ribar mu. Kaga kasuwa wurin mutane ne, in ka tafi za ka yi ta sallama kuma ladan ka yi ta ƙaruwa. Wannan hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, shine hadisi na 1726. Ka ɗauki hadisin Abdul Sayyidina Abubakar, yanda ya ɗauki umarnin manzon Allah na yaɗa sallama, har ma yake karanta da al'agar Muzaina, ya kamata kar ka yadda wani ya riga ka yin sallama, yake gaya masa. Ga kuma hadisin Abdullah bin Umar. Kaga wannan duk suna tabbatar da muhimmancin yaɗa sallama a tsakanin musulmai. To sannan na uku, hadisi na uku shine hadisin Abu Umama al-Bahili, wanda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna aulan nasi billahi man bada'ahum bis salami. Wanda ya fi cancantar kusantar Allah shine wanda ya fara yin sallama. Saboda sunan Allah ne assalam. In ka riga musulmi cewa assalam, to sai Allah ya ce kai ne na kusa da ni. Kaga hikimar da ta sa su sahabbai ba su kyalewa ma ka riga wani, wani ya riga ka. Kuma hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, shi ma hadisin Abu Umama al-Bahili ingantacce ne, shine hadisi na 5197. Akwai riwaya da ta zo a Sunan Tirmizi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ar-rajulani yaltaqiyani, idan mutane biyu suka hadu, ayyuhuma yabda'u bi salam, wa ya kamata ya fara yin sallama?
Sai manzon Allah ya ce aulahuma billahi, wanda ya fi cancantan ya je kusa da Allah. To kaga hadisin sayyidina Abubakar sai ya dace da nan. Sayyidina Abubakar yana cewa kar ka bari wani ya riga ka sallama. Hadisin yana sahihu sunan Tirmizi, hadisi na 2694, wanda zaka lura ba ma a riga ka sallama ba, wani zaka ce assalamu alaikum sai ya ce na'am, kalmar salam din ma bai son ta, ba ma ya riga ka ba, don me ma za ka sallama, bai san albarkan da ke cikin wannan kalmar ba. Abu na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana muhimmancin sallama ta cewar ana gane wanda addininsa ya fi kyau ta yin sallama, in ji manzon Allah. Khairul Islami, ai dukkanmu muna musulunci, to amma akwai wanda musuluncinsa ya fi na wani. Musuluncinmu ba ɗaya ba ne, wani musuluncinsa ya ɗara na wani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaukan ma'aunin gane kyan musuluncinka ta yaɗa sallama. Kuma wannan ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah. Misali na farko akwai hadisin Abdullah bin Amrin, anna rajulan, akwai mutumin da ya tambayi Annabi Muhammad. Kuma wannan saboda ya nuna maka muhimmancin wannan hadisi, al-Imam Bukhari da ya tashi rubuta Sahih Bukhari sai ya fara gabatar da waɗannan hadisai. Shine hadisi na 12 a Sahihul Bukhari ya fara kawo shi saboda ya nuna maka muhimmancin sallama a sunnar Manzon Allah. Wani mutum ya ce ayyul Islami khairun ya Rasulallah, wani musulunci ne ya fi alkhairi? Wato abin nufi, daga cikin mu musulmai waye addininsa ya fi na wani, waye wanda addininsa ya fi kyau? Shi ne sai manzon Allah yake cewa tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, ka karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka san shi ba. To idan aka ce ga wanda ka sani da wanda baka san shi ba, kaga mun dawo maganar al-Imam Al-Barbahari, at-taslimu ala ibadillahi ajma'in, ayi sallama ga bayin Allah baki ɗaya. Manzon Allah ya ce ala man arafta, wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka san shi ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu it'am ta'am min al-islam, shine hadisi na 12. Yana Sahihu Muslim, babu bayani tafadulil islam. Al-Imam Muslim ya masa babi cewa shi musulunci ba daraja ɗaya ba ne, musuluncin wani ya fi na wani, musuluncin wani ya ɗara na wani. Shi ma dai al-Imam Muslim ya kawo hadisin a farkon littafinsa, shine hadisi na 39. Kaga a nan idan kana son musuluncin ka ya ɗara na kowa, manzon Allah ya ce ka riƙa ciyar da mutane abinci. Allah ka samu iya. Manzon Allah ya ce kuma ka riƙa karanta sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Illa dai kawai hadisai sun tabbatar mana kar ka fara ma kafiri sallama in ka san kafiri ne, amma in baka san shi ba fa sai a dawo hadisin manzon Allah, ala man arafta wa man lam ta'rif. Ya taho maka a siffan musulmi, ba za ka yi aiki da zato ba. Al-islamu ya adu, sai ka ce assalamu alaikum. In ta bayyana ba musulmi ba ne, wannan baka yi laifi ba a wajen Allah, tunda ba da gangan ba ne. Amma Annabi ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salami, kar ku fara ma Yahudawa da nasara kalmar sallama. Kamar musafaha ce, ba za ka fara ba shi hannu ba, amma in ya baka sai ku amsa, sai ku amsa. Haka nan sallama ba za ka fara mishi ba, amma in ya maka za ka amsa. Mace fa hukuncin sallama ya bambanta ta wannan sashi. Su mata ana sallama da su, musafaha ce ya haramta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Ammar bin Yasir. Hadisin Ammar bin Yasir shi ma ya tabbatar da abin da muke magana akai, khairul islam, mafi alkhairin addini ya ta'allaka da yin sallama. Ka duba abu da mutum yake rainawa sai ya zamanto Allah ya zuba mishi albarka. Abin da ya sa yake da albarka saboda sunan Allah ne. Sunan Allah ko ba abin da za a yi wasa da shi ba ne. Hadisin Ammar bin Yasir yana nuna mana kamalu imanil abdi, cikar imani. Kaga musuluncinka ba zai yi kyau ba sai kana yaɗa sallama, in ji manzon Allah. To haka kuma imaninka wanda shine yake ɓoye, Musuluncinka aiki na bayyane, saboda haka ciyar da abinci a bayyane ne, sallama a bayyane ce. To amma imani fa aiki ne na ɓoye. To na ɓoyen ma, in ji manzon Allah, ba zai cika ba sai ka yaɗa sallama. Wanda al-Imam Bukhari ya kawo shi, yana babu ifsha'i salam min al-islam. Akwai babi da yayi a yaɗa sallama yana daga karantarwan addinin musulunci. Hadisin Ammar bin Yasir, annabi ya ce thalathun min al-imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku suna tare da imani. Al-infaqu min al-iqtari, idan kaga mutum yana ba da dukiyarsa duk da yana talauci, kaga mutum talaka ne amma yana da kirki, yana kyauta, to alamar imani ya ratsa zuciyarsa. Domin da yawa shedan yakan sa mai tunani, ni abin da nake da shi bai ishe ni ba, bari har in ba wani. Idan ka ga mutum da talaucin yana kyauta, to wannan akwai alamar imani a zuciyarsa. Manzon Allah ya ce wa bazlu salami lil alam, da watsa sallama ga duniya. Saboda kai sa annabi ya ce lil alami, ka watsa sallama ga duniya, ga kowa, matuƙar ba ka san cewa mutum kafiri ba ne. Sai manzon Allah ya ce wal insafu min nafsika, sannan ka yi ma kanka adalci. Idan mutum yana yi wa kansa adalci, yana yada sallama, yana taimako duk da cewar ba shi da hali, to waɗannan alamomi ne da suke tabbatar da imani ya samu kamala a zuciyarsa. Wannan ma hadisin yana Sahihul Kalimit Tayyib, hadisi na 197. Duk da cewar akwai malaman da suke ganin wannan hadisin mawqufun ala Ammar, cewa bai isa ga manzon Allah ba, magana ta Ammar bin Yasir ce. To duk da haka Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce wannan maganar ta fi ƙarfin Ammar bin Yasir, domin magana ce da take bayyana abin da ke zuciyar ɗan adam. Babu wanda zai iya sanin abin da ke zuciyar ɗan adam sai Allah, sai kuma annabi wanda Allah yake sanar da shi. Don haka Ammar bin Yasir ba zai ce ga abin da ke inganta imani da ra'ayinsa ba. Wannan ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar na farko, shafi na 103. Ibn Hajar ya ce inna ma kana man jama'a salasi mustakmilatun lil imani, wanda ya hada abubuwa guda uku ɗin nan to ya kammala imani. Ka hada abubuwa guda uku, ka riƙa jin baka da hali amma kana kyauta. Na biyu, kana yaɗa sallama ga kowa. Na uku, kana da adalci hatta ma ranka. Wato idan kai kuskure, kai kanka ma kana ma kanka faɗa, ba sai ma wani ya gaya maka ba. Ka san akwai wanda bai yadda ma yana kuskure ba, bai yadda yana kuskure ba. Idan ko har ka ga kana iya gane kayi kuskure, kuma wani in ya ce wani kayi kuskure, ka ce na yadda, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa in gyara, babu gardama. To in mutum yana da waɗannan halaye guda uku, mustakmilatul lil imani, wato suna kammala imani a zuciyarsa. Sai Ibnu Hajar ce li anna madarahu alaiha, saboda imani a kansu yake gudana. Li anna al-abda idza tasafa bil insaf lam yatruk li maulahu haqqan wajiban alayh. Idan kana makanka fada, idan har zaka iya makanka fada, to ai hakkin da ba za ka yi wasa da shi ba shine na mahaliccinka. Saboda haka yasa manzon Allah ya ce in har kana iya yi makanka adalci, kana iya gane gaskiya makanka, kana iya makanka faɗa, to babu shakka ba za ka bar hakkin Allah ba. Saboda hakkin Allah shine mafi girma akan bawa. Wannan shine hakkin da ya zama mafi girma ta sashin wajibai. Walam yatruk shay'an mimma nahahu Allah illa ijtanabahu. Duk abin da Allah ya ce a bari zaka bari, saboda kana iya wa kanka faɗa, ba sai ma wani ya maka faɗa ba. Zaka ga kana daina laifi, kai da kanka zaka ringa yi ma kanka tsawa. Wa hadha yajma'u arkan al-iman, ya ce to wannan ya hada rukunnan imani gaba ɗayan su. Idan mutum ya ga yana iya ma kansa faɗa, to sauran rukunnan imani ba su da wuya, duk zai ɗauka. Allah ka samu iya. Wa bazlus salam, idan aka ce kuma zaka yaɗa sallama ga kowa, shine Ibnu Hajar ya ce ya tabammanu makarimal akhlaqi, ai alamar kana da kyan hali kenan, alamar kana son zaman lafiya da mutane. Domin duk inda ka haɗu da musulmi ka ce assalamu alaikum, baka son faɗa da shi ko?
Da mutum ya ce assalamu alaikum, ka sani wannan bai yi nufin cutar da kai ba. Sannan at-tawabu yana nuna baka da girman kai. Ka dubi Sayyidina Abubakar, babu wanda ya kai shi daraja a tsakanin musulmai, amma yake gaya ma al'agarru Muzaina, kar ka yadda a riga ka sallama. Ya zama kana haɗuwa da mutum kamar Sayyidina Abubakar sai ce assalamu alaikum, me yake nuna maka? Ba shi da girman kai. Duk mutumin da zai fara sallama yana da alamar ba shi da girman kai. Wanda ba shi da girman kai ko manzon Allah ya ce mako masa aljanna ce. To sannan wa adamul ihtiqar yana nuna ba ka raina mutane, ba ka raina mutane, domin duk wanda zai yada sallama ga kowa ba za a samu yana raina wani ba. Wa yahsul bihi ta'alluf wa tahabub, wanda a dalilin sallamarka ana samun haɗin kai, ana samun fahimtar juna da kuma shigowar ƙauna a tsakanin musulmi da musulmi. To sai ya ce in ka dubi kuma al-infaqu min al-iqtar, abin da manzon Allah ya ce ka riƙa ba da dukiyarka duk da kana talauci, ya tabammanu gayatal karam, wannan shi ke nuna ka kai makura, ka kai makura ta wajen halin kirki. Li'annahu idza anfaqa ma'al ihtiyaj, mutum yana talauci ya iya ɗaukan abu ya bayar, kana ma'a tawassu'i aksara infaqa. Babu shakka wannan mutumin inda zai yi kuɗi duniya za ta huta. Duk mutumin da kaga yana talaka yana iya ba da kaɗan, to insha Allah in ya samu mai yawa zai ba da shi, saboda dama can zuciyarsa ce take da imani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nuna muhimmancin sallama shine mujibul lil janna. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana ya da sallama yana sa mutum ya samu gidan aljanna. Allah ka samu dace. Wannan ya samu hadisai da yawa daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu karanta kamar hadisan sahabbai mutum bakwai. Na farkon su shine Albara'u bin Azib, ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah yake cewa afshu salama taslamu, afshu salama taslamu, ku yaɗa sallama za ku kuɓuta, za ku tsira. Wannan kalmar malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara ta da yawa. Akwai malamai da suke ganin in kana yawaita yaɗa sallama to ba ma musiba ta lahira ba, ta duniya ma Allah zai kare ka, saboda cewar manzon Allah taslamu, za ku tsira, wato albarkan da yake tare da ma'anar assalam zai tabbata a kanka. Saboda haka in kana yaɗa sallama, wannan sunan da yake dama ma'anarsa ita ce tsira, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tseratar da kai daga dukkan abin da zai zama mai cutarwa gare ka. To a lahira babu tsira ga ɗan adam kamar shiga aljanna. Saboda haka yasa ma'anarta in kun yaɗa sallama za ku tsira a ranar tashin kiyama, to za ku shiga gidan aljanna. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 769 da Silsilatu Sahiha hadisi na 1493 da kuma Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1087. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama taslamu, ku yaɗa sallama za ku tsira. Me ake nufi da taslamu? Akwai hadisin Abdullahi bin Amri, shine hadisi na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubudur rahmana, ku bauta ma Allah mai rahama, wa at'imu ta'ama, kuma ku riƙa ciyar da abinci, wa afshu salama, kuma ku yaɗa sallama. To sai Annabi ya ce tadkhulul jannata bi salamin. Kaga sai ya fassara wancan kalma ta taslamu da ta zo a riwayar Albara'u bin Azib, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah ya ce in kuna haka za ku shiga gidan aljanna. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 1855. Don haka ka'idar shiga aljanna dole ne sai mutumin da ya samu tsira. Wannan tsiran yana tare da assalam. Saboda haka yasa ita kanta gidan aljanna ake kiranta Darus Salami. Darus Salami. Ashe duk mutumin da bai tsira ba ba zai shige ta ba. Don haka yasa kafirai ba su shiga gidan aljanna. Kaga kalmar assalamu gashi dai sallama ce da muke yadawa a tsakaninmu, sunan Allah ne. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu aljanna wannan sunan.
Saboda haka yasa ake kiranta Darus Salami, bi ma'ana Darus Salama min al'afati. Gida ne da in ka shiga to duk wata damuwa ta ƙare. Allah ka sa makomar mu kenan. Saboda haka yasa ake kiranta Darus Salami. Wannan in ka dubi Suratu Yunusa aya ta 25, Allah madaukake ya ce wallahu yad'u ila daris salami. Shi Allah kiran da yake mana shine mu shiga wannan gidan, gidan tsira. In ka dubi duniya ba wurin tsira ba ne. Duk abin da ka samu wallahi baka tsira ba. Shine abin da manzon Allah ke faɗa, inna mastaraha man gufira lahu. In ka ji an ce mutum ya huta to ya samu gafaran Allah. Amma a duniya ba hutu ba ne. Shi yasa Allah ya kira aljanna darus salami, gidan tsira. Idan mutum ya samu shiga gidan tsira to an gama. To kiran da Allah yake mana a duniya shine mu yi ƙoƙari mu ga cewar makomar mu ita ce gidan aljanna. Duk da haka sai Allah ya ce wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Shiriya ta Allah ce. Allah ka tabbatar da mu akan ta. Wanda ya shiga gidan aljanna to babu shakka ya tsira daga dukkan wata damuwa da sharri da fitina da tashin hankali da bakin ciki. Babu. Aljanna wuri ne wanda babu damuwa ko kaɗan. Wannan yasa aka kira ta Darus Salami a Suratul Hijri aya ta 46, innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin. Gidan aljanna sunanta Darus Salami, in za a shiga kuma Allah ya ce ku yi sallama. Gidan sallama ne kuma ba a shiga sai da sallama. Ashe sallamar idan baka so ta ba a duniya to za ka so ta a lahira. Don ba a shiga aljanna sai da sallama. Kuma Allah ya ce in kun shiga aminin, kun tsira. Duk wanda ya shiga aljanna to ya tsira. Haka nan a Suratul Ra'd aya ta 23, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Bayan sun shiga aljanna a haɗa ka da matanka da 'ya'ya da iyaye. Allah ka samu dace da wannan rahama. Idan an haɗu don rahamar Allah ce, to sai ga mala'iku na shigowa min kulli babin. Su kansu mala'ikun sallama suke, salamun alaikum bima sabartum. Mala'iku suna cewa amincin Allah ya tabbata gare ku, tsiran Allah ta tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi, shi yasa kuka samu aljanna. Saboda sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri sannan za ka yi ibada, sai ka yi haƙuri sannan za ka hidima da dukiyarka. To idan ka yi wannan haƙuri, makoma ita ce aljanna. Shine mala'iku suke cewa fa ni'ma uqubad dari. Kaga kenan ita aljanna shiganta kamar an yi sharaɗi ne sai da sallama, wanda ayoyin Alkur'ani haka nan suka nuna mana. Hadisi na uku shine hadisin Abu Shuraihin Al-Khuzai, ana kiransa Ka'ab kuma akan kira shi Khuwailid bin Amrin. Yace ya Rasulullah, akhbirni bi shay'in yujibu li aljanna. Ya Rasulullah, ka gaya min wani abu wanda dole zan samu aljanna in na riƙe shi. Shi yasa ya ce yujibu li, gaya min abin da in na yi ba wai zan yi tsammani ba ne, dole zan samu aljanna. Sai manzon Allah ya ce tibul kalami, magana mai daɗi, bazlus salami, yaɗa sallama, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Su uku ne, babu na huɗu. Ka faɗi magana mai daɗi, nan ita kanta sadaka ce, in ji manzon Allah. Magana in ka faɗi mai daɗi wanda hankalin wani zai kwanta, to babu shakka ka samu wani abin da ƙa'ida ne sai ka shiga aljanna. Na biyu, yaɗa sallama. Manzon Allah ya ce wa it'amu ta'ami, da kuma ciyar da abinci. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 2699. Kaga wannan ke nuna cewar yaɗa sallama kurum yana sa tilas mutum ya samu gidan aljanna. Hadisi na huɗu shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, kuma imanin ba zai samu ba sai kun so juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ko kuna son nuna muku abin da in kun yi za ku riƙa son juna?
Sahabbai suka ce muna so. Sai manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku riƙa yaɗa sallama a tsakaninku. Kuma duk inda mutum ya kai ga kinka, wallahi in kun haɗu kai mai sallama sai ya ji wani sauƙi a ran shi. Amma ai in ka lura, shedan ba abin da yake so idan gaba ta shiga kamar a daina sallama. To idan aka daina sallaman nan, kiyayya ta kai makura. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka yadda ka daina sallama, kar ka yadda ka daina sallama. Kuma ba za ka gushe ana rubuta maka zunubin ƙiyayya ba sai ka tafi gidan mutumin, ka taka ka je gidansa ka yi mar sallama ya kai sau uku. To ba ce ka sake komawa ba, amma duk da haka in kun haɗu kuma sai ka mai sallama. A nan ne fa ba za ma a rubuta ma zunubin ƙiyayya ba. Don haka ita sallama sai ta zama ita ce ma'auni na mu'amala a tsakanin musulmi da musulmi, wanda ke tabbatar da samuwar imani a zuciya. Wannan duka bayani ne na manzon Allah shi da kansa, baya bukatan fassarar kowa. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani annahu la yadkhulul janna illa almu'minun. Saboda haka Imam Muslim yayi wannan babi cewa babu mai shiga aljanna sai mai imani. Sai ya kawo shine hadisi na 54, hadisin Anas bin Malik. Sannan ga hadisin Abu Huraira, shine mutum na biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo bayani irin na Anas bin Malik: la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Ga hadisin Anas, ga hadisin Abu Huraira, duk lafazin iri guda ne. Hadisan duk sun inganta daga manzon Allah. Mutum na shida shine Az-Zubair bin al-Awwam, babban sahabi, Allah ya kara masa yarda. Annahu haddatha, ya ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce dabba ilaikum da'ul umami bainakum in qablakum. Manzon Allah ya ce cutar da ta hallaka al'ummomi waɗanda suka gabace ku yanzu ta rarrafa ta shigo cikin ku. Wanda fa a zamanin manzon Allah kenan, ba kamar yanzu ba. A zamanin Annabi yake gaya masahabbai cutar da ta hallaka al'ummomi da suka gabata yanzu ta yi rarrafe ta shigo cikin musulmai. Sai Annabi ya faɗi wannan cuta ita ce alhasadu, hassada, wal bagba'u, da ƙiyayya, wato gaba a tsakanin musulmi da musulmi. Manzon Allah ya ce hiyal halika. Kun ga waɗannan abubuwa guda biyu suna aske al'umma gaba ɗaya, suna hallaka al'umma. Amma inni la aqulu tahliqu sha'ra. Manzon Allah ya ce ba wai ina nufin suna aske gashi ba, a'a, lakin tahliqu dina, hassada da gaba. Manzon Allah ya ce suna aske addini. Idan aka ce an aske addini, babu saura, babu komi. Idan mutum ya zama a zuciyarsa akwai hassada, akwai gaba, to maganar addini a wurin shi babu, in ji Annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse muku da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, lan tadkhulul jannata. Annabi ya kawo kalmar lan, har abada ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu, sai kun samu imani. Saboda aljanna gidan masu imani ne, ba gidan kafirai ba ne. Wala tu'minu hatta tahabbu, imanin kuma ba zai samu ba sai kun so juna. Manzo Allah ya ce ala unabbi'ukum bi amrin idza fa'altum tahabbtum, kuna so an gaya muku abin da in kun yi za ku riƙa son juna? Qalu, suka ce ma huwa ya nabiyullah, menene wannan ya annabin Allah? Kala, sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku riƙa yaɗa sallama a tsakaninku. Hadisin Az-Zubair bin al-Awwam yana Sahihu Targhib, hadisi na 2888. Kaga mutum shida, wanda wannan hadisin yana tabbatar da rantsuwar manzon Allah, mutumin da ke da hassada, mutumin da ke gaba ba zai taɓa shiga aljanna ba. Manzon Allah sai da ya rantse da Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka kare mu. Sai hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha. A cikin aljanna akwai benaye, kana iya ganin ciki ta waje, kana iya ganin waje in kana ciki, wato kamar na gilashi. Kila sai aka ce liman hiya ya Rasulullah, wa zai samu irin waɗannan benaye?
Sai manzon Allah ya ce liman atabal kalama, wanda yake faɗin magana mai daɗi, wa afsha salama, mutumin da yake yaɗa sallama, wa at'ama ta'ama, mutumin da yake ciyar da abinci, shi zai samu waɗannan benaye. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 624 da kuma hadisi na 946. Wato kaga kenan idan mutum ya ɗauki waɗannan hadisai na riwayar sahabban manzon Allah mutum bakwai, kuma dukkansu sun inganta, yana tabbatar mana sallama tana wajabtawa mutum samun aljanna. To sai abu na biyar, ka samu aljanna da sauƙi ma sai kana yaɗa sallama. Domin ba kowa yake samun aljanna da sauƙi ba, ba kowa ba, don akwai musulmin da sai an masa azaba a wuta kafin nan daga baya zai samu ceto ya tafi aljanna. Ka samu aljanna a cikin sauƙi to ka yaɗa sallama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da ke nuna maka muhimmancinsa shine labarin da ya auku, wanda shi wanda ya ruwaito hadisin yake cewa, domin Abdullahi bin Salam da can ba Yahudi ne, wani malami ne daga cikin malaman Yahudawa, sanannen malami, masanin attaura daga cikin Yahudawa a garin Madina, yake ba da labari a lokacin da Annabi Muhammad ya hijira ya bar Makka ya zo Madina. Da kansa yake ba da labari shi wannan malamin Yahudawa. Ya ce lamma qadiman nabiyyu almadinata, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da Sayyidina Abubakar suka iso Madina, in fajalan nasu, mutane sun fita sun yi tururuwa an tafi taron manzon Allah. Mutanen gari fita akai kibala, an tafi ainihin nahiyar, domin labari ya iso ga annabi ya zo, annabi ya zo, jama'a sai fita suke, za a je a tare Annabi Muhammad. Kila qad qadima rasulullah, qad qadima rasulullah, in ji wannan malamin Yahudi ya ce ana ta cewa manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso, kowace unguwa ana faɗa qad qadima rasulullah, sai da ya faɗa salasan. Ya ce to faji'tu fin nasi, da na ga mutane na ta fita za a je a tari manzon Allah, ni ma sai na bi su. Malamin Yahudu ya ce amma ni abin da ya kai ni li'anzura, saboda in gan shi. Malami ne masanin attaura, saboda haka in ya ga manzon Allah, wallahi in annabin ƙarya ne zai gane. Ya ce shi ne sai na bi su. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, a lokacin da annabi ya shigo ina kallon fuskarsa, araftu anna wajhahu laysa biwajhi kazzabin. Da ganin fuskar manzon Allah na san wallahi wannan fuska ba ta makaryaci bace. Yace yana ganin fuskar Annabi Muhammad ya gane. Yace to an yi na ɗaya. Saboda haka dama akwai abubuwa da yake kirgawa wanda zai tabbatar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Kamannin dai babu alamar makaryaci ne, to ta kamanni kam ya gamsu. Yace to sai kuma na saurara in ji maganarsa, ta maganarsa nan ma zan sani annabin gaskiya ne ko annabin ƙarya. Fakana awwalu shay'in sami'tuhu takallama bihi, abu na farko da manzon Allah ya faɗa da ya iso garin Madina, ya ce ya ayyuhan nasu. Kaga magana irin ta mai ilimi. Manzon Allah bai ce ya ayyuhal muslimuna ba. Baƙo ne ya zo gari, a garin akwai kafirai, akwai Yahudawa, akwai musulmai. Da annabi ya taho garin bai ce ya ku musulmai ba. Kaga hikima ce, magana ce ta ilimi. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan ba. Kaga hikima ce, magana ce ta ilimi. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wato manzon Allah ya sani waɗanda suka zo taransa ba masoyansa kaɗai ba ne, akwai ma maƙiyansa. Manzon Allah ya sani waɗanda suka zo su tare shi ba musulmai ba ne kaɗai, akwai ma kafirai. Saboda haka sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kalmar farko sai ya ce afshu salama, ku riƙa yaɗa sallama. Kalmar farko ta manzon Allah a garin Madina bayan hijira, ya ce ku riƙa yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa silul arhama, ku sada zumunta, wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci. Sai manzon Allah ya ce tadkhulul jannata bi salamin, Kun yi waɗannan za ku shiga aljanna a cikin sauƙi. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2485. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ya fara faɗa yana shigowa Madina, kalmar farko ya da sallama ce, wanda wannan shi ke nuna maka muhimmancin sallama a sunnar Annabi Muhammad. Babu shakka wannan yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da sallama tana da muhimmanci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, wannan ya zo a sharhu Sahih Muslim a juz'i na 2 shafi na 227, ya ce in ka dubi maganganun da manzon Allah ya yi a lokacin da ya iso garin Madina, fihi al-hafful azim, hassul azim ala ifsha'is salam. Yace kwadaitarwa ce mai girma akan musulmai su riƙa yada sallama. A ce kalmar farko ta manzon Allah yaɗa sallama ce, wannan kwadaitarwa tana da girma. Sai ce wa bazlihi lil muslimina kullihim. Kuma tunda annabi ya fara cewa ya ayyuhan nasu, kaga bai kira musulmai ba, sai ce afshu salama. Kaga ya gwada cewa zaka yaɗa sallamar ga mutane, ba a ce ga musulmai kaɗai ba. Saboda haka yasa abin da al-Imam al-Barbahari yake faɗa duk ya dace da sunnar Annabi Muhammad, ya dace da umarnin manzon Allah da ya zo ta riwayoyin hadisi mai yawa. Yace alaman arafta wa man lam ta'rif, kama taqaddam fil hadith al-akhar. Wassalamu awwalu asbab at-ta'alluf. In ka dubi sallama yanda Allah ya shar'anta ta, ita ce matakin farko na hada kai. Idan babu sallama to rabuwa ta tabbata. Miftahu istibabil mawadda. Al-Imam an-Nawawi ya ce sallama ita ce mabudi wanda ke jawo soyayya, istijlabil mawadda, wa fi ifsha'ihi tamakkun ta'allufil muslimina ba'dhum bi ba'd. Idan har ana yada sallama to za a samu wata dama na hada kan musulmai, wa izharu sha'airihim, yani almutamayyiz lahum min ghairihim, wanda wannan ke nuna musulunci yana da tasiri. Domin duk inda ka samu ana cewa assalamu alaikum, assalamu alaikum, to akwai alamar musulunci yayi tashe a wannan gurin. Amma in ka taho guri kaga babu assalamu alaikum, to babu shakka musulunci yana da rauni a gurin. Wato sai ya zama musulunci shine shi'arul muslimin, shine taken musulmai a ƙasa. Don haka yasa malamai suke cewa ba a ce kar ku yi gaisuwa da kuka saba yi ba, ina kwana ina gajiya, amma kalmar assalamu ita ce farko. Sai ka ce assalamu alaikum, to abin da zai biyo baya kuma ka yi ta yi. Amma kar ya zama an jefar da assalamu alaikum, an ɗauko wata kalma an aje a madadinta, to babu shakka an yi kuskure, saboda ya nuna cewar an zaɓi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai zaɓar makansa ba. To wannan yana cikin bayanin al-Imam an-Nawawi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu bazlus salami lil alami, a riƙa yaɗa sallama ga duniya gaba ɗayanta. Wassalamu ala man arafta wa man lam ta'rif, kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan sallamar da kake yadawa a dalilin ta Allah madaukake yana zuba ma rayuwarka albarka. Allah ka samu dace da shi. Anas bin Malik ya ce to Abdullahi bin Salam ya samu guda biyu. Da farko ya ga fuskar manzon Allah, ya tabbata fuskar ba ta makaryaci bace. Na biyu fa ya ji maganar manzon Allah, maganar tana cike da hikima da ilimi da basira. Wannan magana ba magana ce ta makaryaci ba, saboda duk abin da annabi ya faɗa babu son zuciya. Kaga da ya zo bai ce mutanen Madina ku tara min kuɗi ba, a'a, mutanen Madina ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku sada zumunci, ku ciyar da abinci. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ke taimakawa mutane a ci gaba. To kaga kenan mutumin kirki ne. Shine Anas, da yake Anas mutumin Madina ne, ya ce inna Abdullah ibn Salam, sai Abdullah ibn Salam ya ƙyale shi wannan malamin Yahudu, ya ƙyale annabi sai da ya tafi masauki, da ya sauka sai ya zo. Na uku, yana so a samu interview tsakanin shi da manzon Allah. Yana so ya ma'annabi tambaya gaba da gaba ya bashi amsa. Idan aka samu wannan, to shi ya gamsu. Anas ya ce maqdamahu ila Madina, a lokacin da annabi ya iso garin Madina, da ya zo ya nemi ganin manzon Allah aka bashi dama.
Ya zo ya zana a gaban Annabi Muhammad, inni sa'iluka an salasin, zan tambaye ka abubuwa guda uku, la ya'lamuha illa nabiyyun, ba wanda ya san amsar su sai annabin Allah. Kaga wannan shi ke tabbatar maka Yahudawa, malaman Yahudu suna ɓoye gaskiya. Akwai ilimin da sun ɓoye su kaɗai suka sani, mabiyan bu sani ba. Saboda haka yasa shi ya san waɗannan abubuwan, amma sauran mutane bu sani ba, malaman su kaɗai suka sani. Saboda haka in ka ban amsa, na yadda kai annabin Allah ne. Na farko, ma awwalu ashratis sa'a, mecece alamar sa'ar ƙarshen duniya ta farko? Wa ma awwalu ma ya'kulu ahlul janna. Na biyu, me abincin farko da 'yan aljanna za su ci idan sun shiga aljanna? Na uku, wa min aina yushbihu alwaladu abahu wa ummuhu, ta yaya mutum yake haihuwan 'ya'ya amma sai a samu wannan yaro ya fi kama da uwarsa, wancan yaro ya fi kama da ubansa, ta ina ake gane, ta ina hakan ya samu? Waɗannan abubuwa guda uku akwai amsarsu, amma babu wanda ya san amsar sai annabin Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, akhbarani bihinna Jibrilu anifan. Manzon Allah ya ce, kaga ko kafin ka iso gidan nan mala'ika Jibrilu ya zo ya ban amsa ya tafiye shi. Da ban sani ba, amma kusan isowarka annabi sai ya faɗa. Kaga dai ya daɗa tabbatar mar ba sanin shi ba ne, al'amarin na Allah ne. Manzon Allah ya ce, ai kafin ka iso sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya min amsa ya tafi, saboda Allah ya san wa zai zo kuma wace tambaya zai yi. To tunda Allah ya aiko annabi ga amsa. Don haka bai yiwa ka kure manzon Allah, ba za ka iya ba. Manzon Allah yana cewa Jibrilu ya zo ya gaya min, sai ce kai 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 kai, zaka aduwul yahudu. Ai wannan shine makiyin Yahudawa daga cikin mala'iku. Wato Yahudawa akwai mala'ikun da sun zaɓa, akwai waɗanda ba zaɓa ba. Saboda mala'ika Jibrilu yana daga cikin waɗanda ya hallaka su, saboda haka ba su son shi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa, amma awwalu ashrati sa'a, alamar sa'ar ƙarshen duniya ta farko, fanarun takhruju min al-mashriqi, wata wuta ce da za ta fito daga gabas, fatahshurun nasa ila al-maghribi, za ta ringa kora mutane sai sun haɗu ta yamma. Al-imam an-Nawawi yayi magana game da wannan alama, saboda akwai hadisai daban-daban da suka zo da bayanin ta. Wato ita wannan wuta za ta tabbata babu shakka kafin duniyar nan ta kare, wata wuta za ta bayyana. Wannan wutar za ta fito daga Yaman, min qa'ari Adin, daga birnin Adan. Annabi ya ma faɗi birnin, daga wannan birnin wutar za ta fito. Ita wannan wuta hiyal hashiratu linnasi, za ta riƙa kora mutane, kama sarraha bihi annabi fil hadis, wanda ya tabbata annabi ya bayyana cikin hadisai ingantattu masu yawa. Wanda yana sharhu sahihi Muslim juz'i na 18 shafi na 28. Haka ma Ibn Hajar ya yi sharhi akai, yana bayani akan hadisin yanda ya tawa Sahih Bukhari, yana Fathul Bari a mujallal na 13 shafin 86. Annabi ya ce wannan wutar za ta kora mutane, ta'mimul Hashir, duk duniya wutan nan sai ta game ko ina, la khususan mashriq wal maghrib. Fala shakka wannan wutar za ta tara mutane a yankin Sham, wanda wannan shine ya tabbata bisa la'akari da wasu hadisai da aka samu daga manzon Allah. To waɗannan mutane su ne na ƙarshe, daga kansu duniya za ta tashi. Wannan yana daga cikin bayanai da aka samu daga manzon Allah, wanda yana cikin alamomin tashin kiyama. Wasu na sashi a na farko, wasu na sashi a na ƙarshe, amma da yana cikin awwalu ashrati sa'a wanda shi malamin yake tambayan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wa amma awwalu ma ya'kuluhu ahlul janna, kana tambayar abincin farko na 'yan aljanna, me za su fara ci? Allah ka samu ne. Fa ziyadatu kabidi hutin, manzon Allah ya ce jikin wani kifi ne, wato akwai wata tsoka a jikin abin nan, hantar wannan kifin, wannan tsokar ita ce za ta zama liyafa ga 'yan aljanna. Al'amari na aljanna al'amari ne na gaibi, kar ma ka suranta shi da tunaninka. Abinda annabi ya faɗa babu shakka gaskiya ne.
Yanda zai auku babu wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma babu shakka bayaninsa ya zo cikin hadisai ingantattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ita ce liyafar 'yan aljanna na farko. Sai manzon Allah ya ce wa amma shabahu, ta sashin kamanni da kake cewa taya akai mutum yana da yara amma za ka samu wani yaronsa ya fi kama da shi, wani kuma ya fi kama da uwarsa. Fa'iza sabaka ma'ur rajuli, manzon Allah ya ce idan maniyyin namiji ya riga fitowa, na za a ilaihil waladu, to yaron nan zai yi kama da ubansa. Wa idza sabaqa ma'ul mar'ati, idan maniyyin mace shi ya riga fitowa, na za a ilaiha, to yaron zai fi kama da uwarsa. Yana faɗa kaga ya bashi amsa guda uku. Dama ya tambaya alama farko ta tashin kiyama, abincin farko na 'yan aljanna, me yasa yaro yake kama da uwa ko da uba? Manzon Allah yana faɗa sai ya ce ashhadu annaka rasulullah. Yanzu ya gama gamsuwa, ya ga manzon Allah annabi ne wanda bayi da kama da makaryata. Ya ji maganar manzon Allah magana ce ba ta makaryata ba, sannan kuma ya yi tambaya ga manzon Allah, annabi ya ci jarabawa, ya tabbatar manzon Allah gaskiya ne. Sai ce to duk da haka ya rasulullah, innal Yahuda qaumun buhtun. Yahudawa, yana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutane ne masu kage, wato su yi maka kagen ƙarya abu ne mai sauƙi. Kaga shi ma ba yahude ne, yana tabbatar wa manzon Allah halin Yahudawa. Wa innahum in ya'lamu bi Islami bahatuni, idan suka san na musulunta to za su yi min kage. Abinda nake so da kai, farsil ilaihim, ka aika wa manyan yahudawan garin su zo. Fasalhum anni, sai ka musu tambaya ni wani irin mutum ne a garin nan. Fa arsala ilaihim, sai manzon Allah ya aika wa malaman Yahudawa. To da yake annabi bako ne a garin, kowa yana son ya zo ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka haɗu manyan malaman Yahudawa da suka taru a ƙofar gida, sai manzon Allah ya ce ayyu rajulin Ibnu salamin fikum, shin Abdullahi ibn Salam wani irin mutum ne, mutumin kirki ne ko mutumin banza? Suka ce khairuna Abdullahi ibn Salam, ai duk garin nan babu wanda ke alkhairi kaman shi, shine mafi alkhairi gare mu, wa ibn khairina, kuma dan mafi alkhairin mu, wato babansa shi ma mutumin kirki ne, shi mutumin kirki ne kuma babansa ma mutumin kirki ne, wa alimuna, masani ne a cikin mu, wa ibn alimina, babansa ma masani ne. Kaga sun ba da shaida. Sai manzon Allah ya ce ara'aytum min aslama tuslimun, kuna ganin idan Abdullahi bin Salam ya musulunta kuma za ku musulunta? Suka ce a'azahu Allah min zalika, kai Allah ya tsare shi, Allah ya tsare Abdullahi bin Salam, shi zai musulunta? Suna faɗin haka fa kharaja Abdullahi, sai gashi ya fito daga gidan manzon Allah. Yana fitowa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya faɗa a gaban taron Yahudawa. Suka ce sharruna wa ibn sharrina, haba Muhammadu, wannan kake nufi? Ai wannan shine yafi mu sharri, ubansa ma shine wanda yafi kowa sharri kafin ya mutu. Ai ba mu san wannan ba ne. Jahiluna wa ibn jahilina, jahilan mu ubansa ma jahili ne. Shine sai ya ce ya Rasulullah, alam ukhbiruka, ashe ban gaya maka ba dazu, annahum qaumun buhtun, mutane ne masu kagen tsiya. Wannan yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara ayan ta suratul Baqara, qul man kana aduwwan li Jibrila. Al-Imam Bukhari yana fassara wannan sai kawo hadisin nan, shine hadisi na 3938, kuma yana silsilatu sahiha hadisin 569. In ka dubi tarihin Abdullah bin Salam, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a musulunci ya rasu, Allah ya kara masa yarda. Wanda wannan yana nuna maka albarkan sallama. Kalmar sallama ita ta jawo shi daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma musulunci arziki da babban malamin Yahudu. Ashe kyan hali yakan sa a yi sha'awar addini. Idan mutum ya zama mai gaisawa da mutane, a dalilin haka ana sha'awar halinsa. Idan mutum ya zama bai gaisawa da mutane, a dalilin haka ana kinsa.
Kaga abin da manzon Allah ya faɗa, yana shigowa Madina ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa sallama. Wannan kalma sai ta kama hankalin Abdullah bin Salam. Gashi a ƙarshe har Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe shi da karɓan addinin musulunci. Akwai riwayar da ta zo ta Sauban, wanda shi ma ya ba da labarin Abdullah bin Salam. Hadisin Sauban yana Sahihu Muslim, yana babul bayani sifatu maniyyin rajuli. Akwai babin da Imam Muslim yayi wanda yake bayyana siffar maniyyin maza da kuma maniyyin mata, yanda bambancin su yake. To sai al-Imam Muslim ya kawo hadisin, tunda ya zo ta amsar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu Abdullah bin Salam, ya zo ta hadisin Sauban wanda shi ma yake faɗa. Ya Sauban ya ce, kuntu qa'iman inda Rasulillah, ina tsaye a ƙofar gida, ina tsaye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faja'a hibrun min ahbari Yahudi, sai ga wani babban malami daga cikin malaman Yahudawan garin Madina ya zo. Faqala, sai ya ce, assalamu alayka ya Muhammad. Inji wannan malamin Yahudu, shi bai fito ya ce Abdullahi bin Salam ba ne, amma labarin guda ne. Yana cewa assalamu alayka ya Muhammad, fa dafa'tuhu, sai na hankada shi, inji Sauban. Daf'atan kada yusra'u minha, ya kusa ya faɗi. Sai ce, lima tadfa'uni, dan me ka hankada ni, ka ture ni? Sai na ce, ala taqulu ya rasulullah, dan me ba za ka ce ya rasulullah ba? Sai ba yahudan ya ce, inna ma nad'uhu bismihi alladhi sammahu bihi ahluhu. Ina laifi mu kira mutum da sunan da iyayensa suka yi mishi? Ina ce Muhammadu shine sunan da iyayensa suka bashi, in na ce ya Muhammadu, ina laifi? Shine sai manzon Allah ya ce, in nasmi Muhammadu alladhi sammani bihi ahli. Ka faɗi gaskiya, Muhammadu ɗin nan shine sunan da iyayena suka bani, kuma baka yi laifi ba. Kaga adalcin manzon Allah. Shine sai ba Yahudan ya ce, ji'tu as'aluka, na zo ne in maka tambaya. Sai manzon Allah ya ce, ayanfa'uka shay'un idza haddastuka, idan na baka amsa shin zai amfane ka? Kaga kenan ba wai tambayar kawai bace, idan na baka amsa za ta amfane ka. Shine sai ya ce, to ni dai ina sauraro, ni dai ina sauraro, kunnuwa na suna buɗe, asma'u bi udhunayya, idan amsar ta gamsar da ni ina iya yarda. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da sanda, wanda al'adar larabawa ce. Larabawa suka riƙe sanda wanda tsawon ta yakan kai zuwa kugun mutum. To annabi yana riƙe da wannan sanda yana bugawa a ƙasa. Manzo Allah sai ya shiru, can sai ya ce, tambayi abin da zaka tambaya. Sai ba yahudan ya ce, aina yakunu an-nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ranar da za a canza ƙasa a canza sammai gaba ɗaya, ina mutane suke? Kuma wannan yana cikin Alƙur'ani babu shakka, ina suratu Ibrahim aya ta 48. Allah maɗaukaki ya ce, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ranar da za a canza ƙasa a kawo wata ba wannan ba, za a canza sammai a kawo wasu ba waɗanda kake gani ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ba yahudan yana cewa idan za a canza ƙasa da sama, to ina mutane za su zauna kafin a kawo sabbin? Sai manzon Allah ya ce, hum fi zulmati dunal jisr. Manzon Allah ya bashi amsa ya ce, Allah zai saka su akan siradi, zai saka mutane akan siradi. Wannan ya taho ta hadisai daban-daban daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aina yakunu an-nasu yawma idhin ya Rasulullah? A wannan rana ina mutane za su kasance? Wannan irin wannan tambayar ita ma Aisha ta yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce, sa'altu Rasulullah, na tambayi manzon Allah game da ita wannan aya, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ranar da za a canza ƙasa a kawo wata, a canza sammai a kawo wasu. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa aina yakunu an-nasu yawma idhin ya Rasulullah? Idan Allah zai canza ƙasa da sammai, to ina mutane za su kasance? Sai manzon Allah ya ce, Allah sirati, Allah zai ɗora mutane kaf akan gadan sirati, sannan a canza ƙasa a canza sammai kafin su sauko a yi hisabi a doron ƙasa. Allah ka kyauta ƙarshen mu.
Ibn Hajar ya tattaro waɗannan riwayoyi a cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 376. Akwai riwayar al-Imam Tirmidhi da Annabi ya ce ala jisri jahannam, mutane za su kasance akan wata gada da take kan wutar jahannama. A riwayar al-Imam Ahmad kuma ala matni jahannam, manzon Allah ya ce mutane za su kasance akan doron wutan jahannama. Har ma al-Imam al-Baihaqi ya tattaro waɗannan riwayoyin a cikin littafinsa, yana cewa dukkansu suna ishara ne ga abin da annabi ya gaya ma Aisha Allah sirati, domin aljisru was siratu ma'anarsu guda ne. Wal ardul mubaddala, ƙasar da za a canza din, ƙasar da za a yi hisabi akan ta ba wannan bace, Allah zai ɗauke ta. Wata ƙasa ce da ta samu hadisin Sahal bin Sa'adin, wanda manzon Allah ke cewa yuhsharun nasu ala ardin bayda'a afra'a. Allah zai tara mutane akan wata ƙasa fara. Ƙasar fara ce tana haske, amma kuma launinta irin wannan ƙasan da muke kai. Manzon Allah yana cewa laisa fiha alamun li ahadin, in ka dube ta babu alamar mallakan kowa. Ai ba mamaki da aka tashi a irin wannan guri, in mun tashi wani ya zo kana da fili ya tsaya kace kai bar wannan gurin nasa ya nawa ne. To an ɗauke ƙasan sai aka kawo wanda ba mallakar kowa, ji manzon Allah. Babu alamar ma da za ka gani cewa ɗan adam ya taɓa mallakar wani guri, ita wannan ƙasar da za a yi hisabi a kanta. Ba Yahudan sai ya ce, to, na ji amsa ta farko, faman awwalun nasi ijaza, suwaye mutanen farko da za su ƙetare siraɗi? Kaga duk wannan bayanin fa yana cikin littafin a taura sun sani. Sai manzon Allah ya ce fuqara'ul muhajirin, al-muhajiruna, waɗanda suka fara hijira a zamanin Annabi Muhammad, su ne waɗanda za su fara ƙetare gadan siraɗi, matalautan almuhajiruna. Sai ya ce to tambaya ta gaba, fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna, menene liyafar da za a musu idan sun shiga gidan aljanna? Sai manzon Allah ya ce ziyadatu kabidin nuni, wato shine wannan tsoka da take jikin hantar kifi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su. Sai ce fama igza'uhum ala isriha, an san wannan ita ce liyafar farko, to me abincin farko kuma? Wancan liyafa ce, me abincin farko na gidan aljanna? Sai manzon Allah ya ce yunharu lahum saurul janna, za a soke, annabi ya ce za a soke, ba a ce za a yanka ba, za a soke. Akwai wani bijimi na gidan aljanna, shi wannan bijimin da yake gidan aljanna ya akulu min atrafiha, yana kiwo a gefen a kewayen aljanna. To wannan bijimi shi za a soke, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abincin yan aljanna na farko. Manzon Allah ya bashi wannan amsa, sai ya ce to fama sharabuhum, idan an ci an sha, ya kamata a sha ruwa. Wani ruwa ne yan aljanna suke fara sha? Sai manzon Allah ya ce min ainin fiha tusamma Salsabila. Akwai wani idon ruwa a cikin aljanna ana kiran shi salsabil. Manzon Allah da ya kawo haka sai ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Ya ce waji'tu as'aluka an shay'in, na taho ne in maka tambaya game da abu la ya'lamuhu ahadun min ahli al-ardi, duk duniya babu wanda ya san amsarsa, illa nabiyyun, face annabin an Allah, aw rajulun aw rajulani, ko kuma mutum ɗaya ko mutum biyu kawai. Kaga ya nuna in banda annabi ba su wuce su biyu da suka san amsar nan ba. Yace shi yasa na zo in maka tambaya akai. To daga cikin amsar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shine bayanin maniyin namiji da kuma maniyin mace. Manzon Allah yake cewa ma'ur rajuli abyad, maniyin namiji fari ne, wa ma'ul mar'ati asfar, maniyin mace wato ruwan kwai ne fatsa-fatsa. Fa idza ijtama'a, idan sun hadu, fa'ala maniyyur rajuli maniyyal mar'a, maniyin namiji yafi yawa akan maniyin mace, azkara bi iznillahi, sai a haifi yaro namiji da izinin Allah. Wa idza ala maniyul mar'ati maniyyar rajuli, idan maniyin mace shi yafi yawa akan maniyin namiji, anasa bi iznillah, sai a halicci mace da izinin Allah. Manzo Allah ya dinga mar bayani, sai wannan bayahudan ya ce laqad sadaqta, wallahi ka faɗi gaskiya, wa innaka lanabiyyun, na tabbatar kai annabin Allah ne. Thumma sarafa, sai juya ya tafiyarsa.
To amma a hadisin nan ya nuna cewar mutumin bai furta kalmar shahada ba, ya juya ya tafiyarsa. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabin, ya ce masa laqad sa'alani hadha an alladhi sa'alani anhu. Kaga wannan tambayar da mutumin ne ya zo yana min, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma li ilmun bi shay'in minhu, wallahi ban san komai ba hatta atani Allahu bihi. Duk sa'ilin da ya min tambaya ban san amsa ba, amma kafin in buɗe baki sai Allah ya kawo amsa sai in ringa gani. Akwai riwaya ta uku ma wanda ta zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, wanda shi ma ya tabbatar akwai Yahudawa da suka zo ga Annabi Muhammad, musamman Yahudawa Madina suka yi tawaga suka zo ga manzon Allah suka yi mai tambayoyi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ba su amsa. Da yawa akwai waɗanda sun musulunta kuma sun tabbata akan musuluncin har zuwa mutuwarsu. To sai abu na ƙarshe, in ka dubi sunanmu, sunan da ake kiranka al-muslim, dalilin da yasa ake kiranka al-muslim saboda kalmar tana da alaƙa da al-assalamu. Al-muslim da ake kiranka, kalma ta al-muslim tana da alaƙa da assalamu. Don haka yasa ba ka raba su. Idan mutum ya zama musulmi ne bai son sallama, to wannan musuluncin nasa bai inganta ba. Da kalmar assalamu da kalmar muslim a haɗe suke. Kuma akwai hadisai kamar na sahabban manzon Allah mutum bakwai. Bari ƙirga. Na farko akwai hadisin Abdullah bin Amr wanda wani mutum ya ja'a rajulan, ya ce inna rajulan sa'ala Rasulullah, wani mutum ya tambayi manzon Allah ya ce masa ayyul muslimina khairun, waye a cikin musulmi wanda yafi alkhairi? Sai manzon Allah ya ce al-muslim, ai musulmi shine man salimal muslimuna, wanda mutane sun kuɓuta min lisanihi wa yadihi, daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Shine al-muslim. Ai al-muslim wanda an kuɓuta daga gare shi. Saboda haka an kuɓuta daga sharrin harshensa, an kuɓuta daga sharrin hannunsa, shine al-muslim. To kaga kenan ya dawo kalmar assalamu, an dawo ƙarƙashin kalma ta assalamu, saboda haka yasa ba sa rabuwa. Wannan hadisin na Abdullah bin Amr yana Sahih Bukhari, Kitabul Iman. Akwai babi musamman da Imam Bukhari yayi dan ya tabbatar maka musulmi shine mutumin da jama'a sun kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Shine hadisi na 10 a Sahih Bukhari, kuma yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 40, yana babu bayani tafabulil Islam. To bayan shi sai al-Imam Muslim ya kawo hadisi na gaba, shine hadisin Jabir. Al-Imam Muslim ya jera su a wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ya ce al-muslim, musulmi shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai sun kuɓuta daga hannunsa da kuma harshensa. Kaga kenan idan kana musulmi amma musulmai ba su kuɓuta daga sharrin harshenka ba, baka tabbata musulmi ba. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo da addinin musulunci. Ashe idan kana so ka tabbata musulmi, to dole fa sai musulmai sun kuɓuta daga sharrinka. In ka lura yanzu ma sana'a ce, ya za a yi a kama musulmi a samu dukiya a jikinsa, kuma masu wannan aikin da sunan musulmai. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ai musulmi shine wanda musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ba zai yiwu ka cutar da musulmi kuma ka ce kai musulmi ba ne. Kaga hadisi na biyu. Na uku hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Na farko hadisin Abdullah bin Amr yana Sahih Bukhari da Muslim. Na biyu hadisin Jabir yana Sahihu Muslim. Na uku hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana Sahihul Bukhari. Shi ma al-Imam Bukhari ya kawo shi a jere daga hadisin Abdullah bin Amr sai hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Sahabbai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ayyul Islami afdal, wani musulunci ne mafi falala? Sai manzon Allah ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musuluncin da yafi falala shine musuluncin mutumin da musulmai sun kuɓuta daga cutarwan harshensa da kuma cutarwan jikinsa, hannunsa. Hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 10.
Mutum na huɗu, Bilal bin al-Harith, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mutum na biyar, Abu Umama al-Bahili, ya ce wani mutum ya ce, ya Rasulullah, manil muslim? To kaga nan amsar ta dace ma da bayanin da muke. Wani ya tambayi annabi, ya Rasulullahi, waye musulmi? Kala sai manzon Allah ya ce, musulmi shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mutum na shida, Fadalatu bin Ubay, ya ce a hajjin annabi na bankwana. To kaga wannan ke nuna ma wannan magana tana da muhimmancin gaske, kuma isnadin hadisin yana da kyau. Wato annabi da ya taho hudubar bankwana ya faɗi wannan kalma, ya ce al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ya gaya wa duk duniya, wanda waɗanda suka je aikin haji a lokacin nan sun fi mutum 100,000. Annabi ya sanar da duk wanda ke gurin waye musulmi, shine wanda musulmai sun kuɓuta daga cutarwar harshensa da kuma hannunsa. Sai mutum na bakwai shine Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya rawaito hadisin annabi, manzon Allah ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. To a hadisin shine aka samu ƙari, wal mu'min man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Manzon Allah ya ce musulmi shine wanda ƴan uwa musulmai sun kuɓuta daga cutarwar harshensa da hannunsa. Mumini shine wanda mutane sun aminta game da jininsu da dukiyansu, ba zai taba ba. Kaga a nan annabi bai ce musulmai ba, sai ce man almu'min man aminahu nasu. Waye mumini? Mumini shine wanda mutane sun aminta ba zai iya taba dukiyarsu ba kuma ba zai iya kashe su ba. Ashe kenan mumini shine wanda ake zama lafiya da shi, an tabbatar ba zai zubar da jinin wani ba, ba zai karɓi dukiyar wani ba. Musulmi shine wanda ba zai taba cutar da dan uwa musulmi da harshensa ko kuma da hannunsa ba. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, shine hadisi na 2625, yana Sahihu Sunanin Nasa'i, shine hadisi na 5010. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya ya ce in ka doki waɗannan hadisai guda bakwai, hadisan sahabban manzon Allah mutum bakwai, Abdullahi bin Amrin, Jabir bin Abdullah, Abu Musa al-Ash'ari, Bilal bin al-Haris, Abu Umamah al-Bahili, Fadalatu bin Ubaidin, sannan ga Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Waɗannan hadisai waɗanda sun inganta daga manzon Allah su ke gaya maka waye musulmi, meye musulunci. Fa fassara al-muslim, annabi da kansa ya fassara kalmar al-muslim, wato al-muslim annabi ya fassara bi amrin zahirin. Ya ake a gane musulmi? Ta mu'amala na bayyane, mu'amala na bayyane. Saboda haka musulmi da ya haɗu da kai zai ce assalamu alaikum, harshensa babu cutarwa, hannunsa babu cutarwa. Idan ka zauna lafiya da mutum, to wannan shi ake cewa al-muslim. Matukar wannan mutumin musulmi ne, wato musulmi ya ta'allaka ne da abin da ya zama zahiri. Wa huwa salamatun nasi minhu, mutane sun kuɓuta daga cutarwarsa. Wa fassara al-mu'min bi amrin batinin, manzon Allah sai ya fassara mumini da al'amarin da ya buya. Al'amari da ya buya shine an yi amanuhu ala dima'ihim wa amwalihim. Mutane za su zo yanzu in ka dubi tarihin manzon Allah lokacin yana garin Makka, tun Allah bai bashi manzanci ba, ana ce masa al-aminu. Kafirai za su ɗauko ajiya a zo a bashi, manzon Allah ya aje, ya riƙe amana kowa ya maida mishi. Wato idan duniya ta yadda kai ba za ka ci amana ba, ba za ka zubar da jinin wani ba, to lokacin ba ma musulmi ba, ka zama mumini. Kaga kenan imani ya ta'allaka da abu na ɓoye, shi kuma musulunci ya ta'allaka da abu na bayyane. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan addini na ƙwarai. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah kuma ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل.